Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, 'yan majalisa da hakimai, limamai, shehunai, malamai, malaman makaranta da iyayen yara, shugabannin wannan makaranta mai albarka, ɗalibai masu sauka da ɗalibai na makaranta da dukkan jama'ar wannan unguwa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah
Wani irin wulakanci ne wannan?
da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka saboda halartar bikin saukar waɗannan 'ya'ya da jikoki namu, tare da addu'a Allah ya sa albarka a cikin karatun da aka yi.
Amin.
Kuma Allah ya sa na tsoron Allah ne. Haka kamar ko da yaushe muna addu'a ga malamai da iyayen yara da duk waɗanda suka taimaka musu suka zo wannan marhala. Allah ya ba su ladan da ya yi wa waɗanda suka yi irin wannan aikin alkawari.
Amin. Amin.
A kullum muna faɗa cewa da a ce za mu amsa duk gayyatar da ake mana wajen sauka, da babu abin da za mu yi banda halartar sauka. Wannan yana nuni zuwa riko da al'ummarmu suka yi da wannan littafi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna godewa al'ummar Kano akan wannan. Muna ƙara kira gare mu ga baki ɗaya a dukkanin unguwanni a tsaya a ci gaba da riko da wannan littafi, wanda shine kariyarmu, shine shiriyarmu, shine arzikinmu. Kuma muna roƙon Allah ya kare mana ƙasanmu da abin da ya kare wannan littafi. Ɗalibai, muna muku falala da fifikon wanda ya karatun Ƙur'ani ya karantar da shi. Faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. A wata riwaya, afdalukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Muna roƙon Allah ya sa ku a ciki.
Amin.
Nasiha kawai, duk wanda ya sauka ko ya hadda zai faɗa muku, idan ba ku lazamci muraja'ar Alƙur'ani ba, to karatun zai bar ku. Ita wannan sauka mataki ce ta farko. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon haddace ma tayassara, ya ba ku ikon fahimtar abin da yake ciki, ya ba ku ikon aiki da abin da yake ciki. Allah ya sa dukkaninmu mu gama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.